Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da sauyin da aka samu a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan da Afirka ta Kudu ta janye dakarunta daga cikin dakaru sojoji na wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda ake kiransu da suna MONUSCO a cikin ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Bayan da sojojin na Afirka ta Kudu suka kwashe shekaru 27 suna aiki da dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin ƙasar domin kwantar da tarzoma da wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasar. Sai dai gabanin mai tsokaci game da wato dalilin da yasa suka janye da ma dalilin da yasa aka kafa ita wannan runduna ta MONUSCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kamata mai tsokaci game da bambanci tsakanin Jamhuriyar Congo da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Don mutane da yawa ba sa iya bambance tsakanin ƙasashen guda biyu, tare da cewa kowace ƙasa ce mai cin gashin kanta, tana da shugaban ƙasa, tana da babban birni, tana da cikakken iko. Jamhuriyar Congo ba mu daɗe da yin magana game da zaɓen ta wanda yake karatowa, wanda sunan shugaban ƙasar ta Denis Sassou, wanda yake ƙoƙarin ya zarce bayan ya mulki ƙasar cikin shekaru 46. Yanzu yana so ya ƙara wata shekara 5, kaga yana so ya sama da shekaru 50 kenan yana mulkar ƙasar. Tun daga mulkin soja yake mulki, yana so ya ɗore, yanzu ma bai haƙura ba, inda muka ce matakan da ya bi ya wanzar da mulkinsa na danne jam'iyyu masu tasowa, kama 'yan adawa da ƙoƙarin siye wasu da sauran matakai da ya bi suna kama da abin da muke zargin gwamnatin Najeriya ta ɗauko a yanzu domin wanzar da mulki. Muna jin tsoro idan irin waɗannan matakai suka yi tasiri a Najeriya, to APC za ta yi ta mulki, ko Tinubu ya zo, to APC ce dai za ta ci gaba da mulki. Mun ga yadda gwamnoni suke ta rububin komawa jam'iyyar APC a halin yanzu. Mun ga yadda ake kama ko bincikar waɗanda duk suka saba wa APC. Mun ga abin da ya faru da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Ala ayi halin, mun yi tsokaci game da Jamhuriyar Congo, game da zaɓenta wanda za a yi a cikin shekara ta 2026 ɗin a watan March, yayin da shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sunansa Felix Tshisekedi. Sai kuma bambanci tsakanin ƙasashen guda biyu ta hanyar la'akari da manyan biranensu. Ƙasar Jamhuriyar Congo sunan babban birnin ta Brazzaville, yayin da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sunan babban birnin ta Kinshasa. Kaga mun bambance su ta hanyar la'akari da shugabannin ƙasa, sai kuma ta hanyar la'akari da wato manyan biranen su, sai kuma ta hanyar la'akari da yankunan su. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta fi girma sama da Jamhuriyar Congo. Jamhuriyar Congo ƴar ƙarama ce idan muka duba map, ita kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tana cikin manyan ƙasashe, balma ita ce ƙasa ta biyu bayan Algeria mafi girman ƙasa a Afirka. Duka Jamhuriyar Congo ɗin da Jamhuriyar Congo da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suna cikin Central Africa, wato Afirka ta Tsakiya. Sannan duka mu sani cewa ƙasa ɗaya ce asali. Ƙasa ɗaya ce, kana jin sunan kai kanka kana iya fahimta cewa ƙasa ɗaya ce. Turawan mulkin mallaka su suka zo suka raba tsakanin wato ƙasar gida biyu, suka maida Jamhuriyar Congo a yankin yamma, yayin da a yankin gabas, wanda shine yanki mafi girma, suka bar shi a matsayin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Wannan kuma ta hanyar la'akari da waɗanda suka yi mulkin mallaka kenan, yayin da ainihin wato Faransa ita ce ta yi mulkin mallaka ga Jamhuriyar Congo, ita kuma ɓangaren Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ƙasar Belgium ita ce ta mata mulkin mallaka. To da suka zo raba ƙasar, sai suka raba sunan ƙasar ta hanyar la'akari da wato kogin da ake kira da suna kogin Congo, wato Congo River, wanda ya raba tsakanin manyan biranen ƙasashen guda biyu. Idan muka duba a map za mu ga cewa wato kogin River ya raba tsakanin manyan birane guda biyu na ƙasashen, wanda tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka ƙasa ɗaya ce kamar da muka faɗa, sunanta Congo. To tana da ruwa wanda ya keta tsakiyar ƙasar guda biyu, ya raba yamma da gabashin ƙasar. To wannan teku ana kiransa da tekun Congo. Mutanen yamma suna kiran tekun da tekun Congo, mutanen gabas suna kiran tekun da wato a kogin da kogin Congo. To birnin Brazzaville, birnin Jamhuriyar Congo, shi ke daga yamma inda yake kallo ya sanyo ruwan a gabas kenan, yayin da birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo shine yake a gabas, ya sako ruwan kenan a yamma. To da haka wannan ruwa ya raba tsakanin biranen guda biyu, yayin da Turawan mulkin mallaka suka zo sai suka raba tsakanin wato ƙasar ta hanyar la'akari da abin da ya raba tsakanin wato biranen guda biyu, birnin Brazzaville da birnin Kinshasa. Sai suka kira ɓangaren yamma suka kira shi da suna Jamhuriyar Congo, suka kira ɓangaren gabas, inda shine mafi girman yankin ƙasa, suka kira shi da suna wato Democratic Republic of Congo, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To kaga wannan shine wato dalilin wannan suna. Duka asalin sunan an ce daga sunan wata sunan kabilar su ne.
Sunan ƙabilar su ne mai suna Bakongo ko Bakongo, sunan ƙabilar kenan. Bakongo shine sunan ƙabilar da suke mazauna wannan yanki. Da Turawan mulkin mallaka suka zo, sai suka keta ƙasar guda biyu. Shi yasa mutanen Jamhuriyar Congo su ne dai a cikin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, duk da yake akwai bambancin wasu ƙabilun daban-daban, amma dai tushen ƙabilun su ne waɗannan, daga su ne aka samo asalin sunayen ƙasashen. Wannan yayi kama da bambanci tsakanin Najeriya da Nijar. In muka duba, za mu ga cewa kamar da Bakongo ƙabila ce mazauna ƙasar Congo, Turawan mulkin mallaka suka keta su gida biyu. To Hausawa, Fulani, Kanuri wata ƙabilu ne da suke al'umma ɗaya, musamman Hausa Fulani, waɗanda suke mazauna yanki ɗaya, da Turawan mulkin mallaka suka zo suka keta, can suka ce Nijar, nan suka ce Najeriya. To amma dai ƙabila ɗaya ce. Su ma kuma sun yi la'akari kamar da can suka yi la'akari da teku a kogi, to shi ma nan sun yi la'akari da wato tekun Neja, wanda ake kira suna tekun Kwara, Niger River. Sai aka kira Niger da Niger, Najeriya kuma aka kira ta suna Nigeria, wanda hatta furucin yadda ake furta kowace ƙasa, Najeriya da Niger, yana koma ne ga ƙasar da ta mata mulkin mallaka. Misali Niger, su Faransa ba sa ni, ba sa cewa nai, suna cewa ni ne. Niger, Niger, sai aka kira Niger da Niger. Yayin da ɓangaren Najeriya kuma ba Birtaniya suna cewa Niger, Niger, su kuma can Niger, Niger, nan kuma Niger. Can sai aka ce Niger duba da furucin Faransa, nan kuma Nigeria duba da furucin wato Birtaniya. Haka asalin duka sunan Najeriya da Niger yana koma ne zuwa ga kogin Niger, wanda aka bar Niger da aka bata asalin sunan kogin, ita kuma Najeriya aka kara da IA. Dalili ko shine sun ce saboda da suka zo Turawan mulkin mallaka sun duba cewa ruwan yana tuwa ne daga yankin Niger. Tunda to daga ɓangaren Gini ya biyo ta Mali, ya zo ya shafi wani yanki na Jamhuriyar Benin, sai ya biyo ta Niger, da haka da haka kuma sai kwararo ya zo Najeriya. Kaga kenan sai ya fara shigowa Nijar yake shigowa Najeriya. Ba ana nufin cikin ƙasa ba, daga gefe ta cikin teku kenan. Wanda haka da Najeriya, Nijar da akan tudu suke. To da wannan la'akarin suka kira Nijar da Nijar, kamar nan ne asalin tekun, a asalin kogin, duk da yake nan din ma zuwa yi daga can yankin Gini. To amma dai an kira shi da haka duba da la'akari daga sai ya fara zuwa Nijar sannan zai shigo Najeriya. Ita kuma Najeriya sai suka ƙara A, wato IA a gaba, wato daga area ne, Niger area, Niger area, wato yankin Niger. Ma'ana ita kamar wani yanki ne na tekun, domin ƙarshe idan ya zo haka zai taho daga Nijar ya shigo wato cikin yankin da na Najeriya ne. Haka masana suka faɗa game da asalin sunan Najeriya da Nijar, makamancin abin da ya zama shine asalin sunan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Jamhuriyar Congo. Wannan bayani ba shakka zai taimaka mana wajen fahimtar bambanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Zai zama mana kuma wani key point na sanin tarihin ƙasashen a duk lokacin da buƙatar hakan ta ainihin taso. To ba ta ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batun wato dalilin kafa ita wannan runduna da kuma dalilin janyewar wato Afirka ta Kudu daga cikin ita wannan runduna ta MONUSCO, rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Shekarar 1997, wato 1997, shekara ce da take cike da rikice-rikice da abubuwa na fitintunu a ƙasashen duniya. Domin a wannan shekara ne ƙasar Saliyon ta yi juyin mulki inda aka kifar da Ahmad Tejan Kabbah. A kuma wannan shekara ne wato Charles Taylor a ƙasar Liberia ya lashe zaɓe bayan da ƙasar ta fita daga cikin yaƙin basasa. Haka zalika a cikin wannan shekara ta 1997 ne dai ƙasar Jamhuriyar Congo aka fafata tsakanin Denis Sassou, shugaban ƙasar yanzu wanda muka tsokaci a kansa a baya, da ainihin wato Pascal wanda ya lashe zaɓe 1992, wanda a hannunsa ya karɓi mulki daga mulkin soja. Kuma shi ne kifar da shi bayan domin da ya kammala mulkin soja ya so ya zarce, Pascal ya kifar da shi. A 1997 ne Denis Sassou ya sake dawowa ya yi ainihin fafata da shi, ya kifar da gwamnatinsa bayan mulkin shekara 3. Shekara ta 2002 ya fito zaɓe ta mulki har zuwa shekarun da muke, har zuwa nan shekara ta 2026. To a wannan shekara ta 1997 bai kifar da Pascal ba sai da aka kashe mutane da yawa. A shirin da ya gabata mun ji cewa an kashe akalla kimanin mutum 400,000 kamar da rahotanni suka faɗa, sai dai ana iya ƙarawa, ana iya ragewa. Ala ayi halin, an yi kashe-kashe a Jamhuriyar Congo a wannan shekara. Kamar da kuma ma dai a wannan shekarar an samu mace-mace na manya-manyan shugabannin ƙasashe da dama da ma shekara ta biyo bayanta. Misali, Ba'ari Mai Nasara, tsohon shugaban ƙasar Nijar, ya rasu ne a wannan shekara ta 1997, kamar yadda wato Mobutu Sese, tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wanda akan shi zamu fara magana a yanzu, shi ma a wannan shekara ya rasu, domin daga shekarar ne rikicin ya fara bayan wato garin yunkurin kifar da shi. Haka zalika hatta wanda ya kifar da shi, Laurent Desire, shi ma dai a wannan shekara ne ya mutu. An yi mace-mace da dama. Da 'yan watanni kuma ma dai Janar Muhammad Sani Abacha 1998 1998, shi ma Allah ya masa rasuwa, wanda ake zargin Kisan gilla aka masa. Da haka wannan shekara da wannan ɗan taƙi shekara ce da ta kawo sauyi, ta zo da abubuwa da dama, duba da irin asarar da rikice-rikicen suka jawo. Duk da yake gabanin rikicin wannan shekara, shekarar ta fita haɗari ita ce shekarar 1994, 1994, a yaƙin wato Hutu da Tutsi a Rwanda, wanda ya janyo ana zargin an kashe sama da mutum miliyan 8, an kashe miliyoyin mutane a wannan yaƙi, wanda wancan yaƙi yana da alaƙa da wato abin da za mu tattauna a kai na dalilin ajiye rundunar wato MONUSCO, rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Kamar da kuka sani, ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ƙasa ce mafi girma a wannan yanki, kuma ita ce ƙasa ta biyu bayan Algeria a faɗin ƙasa. To akwai ƙasashe kusan kimanin guda tara waɗanda suke makwabtaka da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sai dai ƙasar ta faɗa cikin yaƙin basasa ta dalilin wasu ƙasashe guda huɗu da suka yi yunƙurin kifar da shugaban ƙasar wannan lokaci, wato Mobutu Sese, wanda muka ce shi ma a shekarar ya rasu. Ta aka suka yunƙurin kashe shi? Me yasa, afuwan, me yasa suke yunƙurin su kifar da gwamnatin Mobutu Sese? Dalilin shine, da farko ma dai waɗannan ƙasashe su ne: akwai ƙasar wato Uganda, sai ƙasar da take makwabtaka da ita ƙasar Rwanda, sai ƙasar da take makwabtaka da ita, ita ma ita ce ƙasar Burundi. Waɗanda duka waɗannan ƙasashe suna yankin gabashi da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sai dai Uganda tana gabas maso arewa, yayin da su kuma suke a gabashi kai tsaye. Kuma ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Angola, wacce take a wato yamma maso kudu daga ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Da haka waɗannan ƙasashe guda huɗu suna daga cikin ƙasashe tara da suka yi wa ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ƙawanya, sannan kuma sun taka rawar gani wajen kifar da Mobutu Sese a yaƙin basasar 1997. Menene haddasa rikicin? An zargi shi da wato yin mulkin kama karya. Ya fara mulki tun daga 1965, bai gama mulki ba sai da aka kifar da shi a 1997. Ba shakka yankin waɗannan ƙasashe na Central Africa suna shan irin wannan mulkin mallaka ɗin, suna shan irin wannan mulkin mallakar wanda shugaban ƙasa zai zo ya kwashe shekaru masu yawa gwammai yana mulki, kuma ya zo ya riƙa ƙoƙarin gadawa da 'ya'yansa. To daɗe wasu akan kujera yana ɗaya daga cikin dalilai. Haka zalika yaƙin Hutu da Tutsi da aka yi 1994 yana daga cikin dalilai, domin an zarge shi da marawa 'yan tawayen Hutu baya, sun yi abin da suka yi na kisan kiyashi wanda ya bayi ga asarar rayuka masu yawan gaske, da dai sauran abubuwa na matsin lamba da zaluntar talaka, da dai abubuwan da za a iya kagowa da na gaskiya da na ƙarya domin tuhumar shugaba ɗin idan ana so a kawar da shi. Wannan ya ɗauki gabarin yi masa juyin mulki a wannan lokaci shine Laurent Desire, kamar da muka faɗa. Sai dai ya samu taimakon ƙasashe da ke makwabtaka, inda ƙasar Uganda ta shigo da nata sojojin, Rwanda ta shigo da nata sojojin, haka zalika ainihin Burundi ta shigo da nata sojojin, Angola ta shigo da nata sojojin. Kaga kenan daga gabas da yamma da kudu an shigo musu ta ko'ina. Wannan ya taimaka wajen kifar da Mobutu Sese. Menene dalilin shigo waɗancan ƙasashe? Gayyato su aka koko da nasu buƙatun? A hakikanin gaskiya an gayyato su ne bisa yarjejeniya da nasu buƙatun, saboda kamar da na faɗa, Mobutu Sese ya ba da mafaka ga 'yan tawaye da yawa, ba iya 'yan tawayen Hutu da suka yi kisan kiyashi a Rwanda kaɗai ba. Duka waɗannan ƙasashen akwai 'yan tawayen da ke addabar su, kuma ana zargin shi ke mara musu baya. Misali ƙasar Uganda akwai 'yan tawaye na musamman da suke ƙoƙarin kifar da gwamnatin, ana zargin yana da sa hannu. Idan suka kai hari, ƙarshe sun gudu, bayan sun kai har-hari sun tada fitina sun dawo cikin ƙasar, ya ba su mafaka, ba wanda ya ya kama su. Haka zalika a Rwanda su ne Hutu da na faɗa. Haka zalika in ka dawo Burundi, su ma akwai 'yan tawayen da ke addabar su. Ita ma ƙasar Angola da take ƙasa ce daga cikin manya-manyan ƙasashe da ke yankin, tana da girman ƙasa, tana da ƙarfin soji, ita ma kanta tana da ainihin wato nata 'yan tawayen da ke addabarta, kuma shi ake zato Mobutu na ɗaure musu gindi idan sun yi ta'addanci suna dawa cikin ƙasar. To wannan dalilin yasa yayi baƙin jini. Wataƙila ya so ya mulki waɗannan ƙasashen, yana so ya faɗaɗa mulkin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta wannan hanyar, ta hanyar juya waɗannan shugabannin ya kawo gwamnatin da yake so ya riƙa juya su. Wala Allah ya yi wannan yunƙurin, yayin da ƙasashen suka gano haka, sai suka gano shine tushen matsala, sai suka marawa Laurent Desire baya, aka yaƙe shi. Duk da yake shi ma ya samu goyon baya daga wasu ƙasashen da ke makwabtaka, misali ƙasar Zimbabwe, inda a wannan lokaci wato Robert Mugabe, wanda shine shugaban ƙasa na wannan lokaci, kuma yana ɗaya daga cikin masu ƙarfin tasiri a Afirka. In ana magana ƙarfin soja a lokacin, yana da dogon tarihi a duniya ma ba iya Afirka ba. To shine ya taimaka masa da jiragen yaƙi masu saukar ungulu da tankokin yaƙi da runduna mai ban mamaki. Amma dai waɗancan ƙasashen, kamar da Bahaushe ke cewa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ƙarshe sai da suka kifar da Mobutu Sese, Laurent Desire ya ɗare mulki. Da sai dai shi ma bayan nan da ɗan wani lokaci aka zo aka kifar da shi, inda aka halaka shi. Alayi halin, wannan shine dalilin da yasa aka samar da ita wannan runduna.
Shi yasa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta za ta kafa wannan runduna ta MONUSCO domin tabbatar da zaman lafiya, za ta sasanci a wannan yanki. Afirka ta Kudu tana cikin ƙasashen da ke kan gaba a cikin wannan runduna. To kun ji dalilin kafa rundunar MONUSCO wacce aka kafa ta yanzu shekara 27 kenan da kafa wannan runduna. Sojoji na wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya suna wannan yanki. To amma menene dalilin fitar su, wato fitar Afirka ta Kudu daga cikin wannan yarjejeniya ko waɗannan dakaru na Majalisar Ɗinkin Duniya? Daidai da yadda bayanai suke fitowa, Afirka ta Kudu za ta janye ne bisa dalilai da yawa, daga ciki akwai biyu ƙwarara. Dalili na farko, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta kori Majalisar Ɗinkin Duniya, ta kori MONUSCO, ita wannan rundunar, daga cikin ƙasar. A ce wata bata san wani amfani da rundunar take, domin akwai 'yan tawaye a ƙasar, 'yan ta'addar M23 waɗanda mun yi magana a kansu, sun jima suna ta'addanci a ƙasar, ba su ga wani amfani da rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya take musu ba. Idan mun fahimci wannan, za mu ga cewa kenan shigowar sojojin wata ƙasa cikin wata ƙasa galibi ba shi ke ba da zaman lafiya ba, domin su ma buƙatunsu ne ke kawo su, ba wanzar da zaman lafiyar ne ke kawo su ba. Yanki ne wannan yankin da muke magana na ɗaya daga cikin yanki mai man fetur, domin wannan ruwa da muka magana, wato Congo River, wanda ya raba tsakanin Jamhuriyar Congo da wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ruwa ne mafi zurfi da ake da shi a wannan duniya. Yana ɗauke da man fetur da ma'adanai da yawa waɗanda za a iya samu, akwai tattalin arziki a wajen. To wannan dalilin ya sa dole Majalisar Ɗinkin Duniya, kun dai san mutanen, za su wato ƙoƙarin kawo sojojinsu da sunan wanzar da zaman lafiya. To nan ne ake ta faɗin cewa babu alfanu game da shigo da sojojin Amurka Najeriya. Abin da ake so a magance na ta'addanci bai zama dole a yi nasara ba. Ko an yi nasara da ɗan kwanaki, to kuma gurbin da hakan zai haifar ɓanna ce da Allah kaɗai san iyakarta. Almuhim dai Afirka ta Kudu ta janye sojojinta bisa wato dalilin da ake gani shine rushewar ita wannan ƙungiya, runduna ta wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, MONUSCO. To dalili na biyu kuma shine akwai yarjejeniya da rahotanni ke nuna take da aka kulla tsakanin Afirka ta Kudu da ita kanta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ƙarƙashin wani sabon tsarin na samar da wata rundunar domin kwantar da tarzoma. Ma'ana irin abin da Nijar suka yi. Bayan Nijar, Mali, Burkina Faso sun kori Faransa, ai sun kafa nasu ƙungiyoyin na tsaro da za su yi haɗaka. To wannan shine abin da suka yi domin sun fahimci cewa babu wani alfanu da dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya suke musu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.